Gani nan a wajen taron sabuwar tafiya kan lamuran Arewa, wato Arewa New Agenda, da Sanata Mu'alla Yidi daga jihar Adamawa ke jagoranta. Ranki daɗe, faɗa mana me yasa kuka kafa wannan tafiya ce?
To, alhamdulillah, mun kafa wannan tafiya ne don mun tabbatar ana tafiya ne ga zaɓe ya gabato, kuma Arewa mun ga muna da wani cikakken agenda da mu mutane muka suka sa a gaba ba, wanda sabon gwamnati da za ta yi mana. Shi yasa muka ce gara ne mu tsaya mu tabbatar Arewa tana da agenda ta kafin a je, in an je kamfen a gaya mutane ga abin da fa mun tara mutanen Arewa su faɗi abin da suke so a cikin duk problem ɗin Arewa, ga abin da ya fi damun mu. Sannan kuma a ɗauka a je a yi negotiating da dukkan 'yan takara. Duk wanda ya sa hannu ya ce zai yi, an je kamfe a gaya mutane ga wani da wani ba suka ce za su yi abu kaza. Kaga dole ne sai mu tsaya da su a gaya mutane. Sai an kafa gwamnati kuma still Arewa New Agenda ɗin tana nan da secretariat ɗinta. In ana kamfen muna bi muna cewa ga wanda ya ce zai mana Arewa kaza. In an gama kamfen an kafa gwamnati muna ce to ga abin da aka faɗa ɗin nan fa an fara yi. Bayan wani kwata an yi kaza, abu ne an sa a budget, za mu faɗi mutane abun nan fa ana yi. In ba yi ba za mu ga mutane to mu tabbatar fa dole mu ɗauki wani mataki, abin da aka ce za a yi ɗin nan ba a yi ba, ko don haka mu ba za mu yadda ba. Dole ne a tabbatar a san hanyar da za a bi, dole gwamnati ta yi mana abin da aka so.
Sanata Mu'alla Yidi, na sha jin ana cewa dama Arewa zama take haka kara zube, ba ta miƙa irin waɗannan muradu ga 'yan takara ne. Wataƙila shi yasa Arewa sai ta wayi gari ba a yi mata komai ba. Wannan shine tunanin naku?
Wallahi shine tunaninmu. Don da aka gama aka yi primaries, duk jam'iyyoyi suka bi da 'yan takara, muka ce to me namu a Arewa a cikin duk tafiyan nan da ake ciki? Don na san kamar APC da 2015 da za a zo kafin kudu su ba mu 25% ɗin da Buhari zai fuka gwamnati, sai da suka zo da conditions da ministers da ministoci da projects da programs da suke so. Muka ce to mu kuma yanzu ɗin nan menene? Don yanzu ba maganan ko ɗan Arewa ne zai yi ko ɗan kudu ne ko ɗan ina ne, dole ne mu san me zai mana Arewa. Ba magana cewa don ko ta Arewa ne sai an sa hannu da shi. Wannan kuma New Agenda nan za mu extending ɗinta har zuwa ga gwamnoni a jihohi. Kowane jiha tana da peculiar problems ɗinta. Kowane ɗan takara kuma dole ne zai ce ga abin da ke addabi jihar nan, ga yadda za a yi developing ɗinta, ya tabbatar ya yadda zai kafin mutane su a tsaya masa kamfen, in ya ci zaɓe kuma a bi kadi a ce to ga abin da aka ce za muke so, a tabbatar an yi wa mutane.
Yawwa, to in ko haka ne, wataƙila za a fama wasu za su zo su ji irin matsalolin da kuka lura da su suke damun Arewa. Na san ko ban ma ce ba, za a ce akwai matsalar tsaro da talauci a ciki.
Kwarai da gaske, wannan shine ko ya san fi da addaban mu Arewa. Rashin tsaro shi ya sa mutane ko gona ko noma ba za su iya yi ba. Kuma talauci da kuma makaranta, out of school children, ka san su a na Arewa suka fi yawa. Kamar yadda aka faɗi statistics wajen miliyan 20 zuwa 30. Kaga wannan dole ne mu tabbatar akwai program na musamman na yadda za a yi curbing ɗinsa. Shi ya sa muke cewa dole ne mu bi kadi abin da mutane suka ce suke so ɗin nan a yi. Kuma ba gwamnati tarayya kawai ba, har da gwamnatin jihohi. Allah da nan gaba ma shekaru mai zuwa har da local government ma in Allah ya yarda.
A ƙarshe, me kuke so shugaba na gaba wanda za ku ba wannan ajanda ya yi da zai zama ya sha bamban da abin da shugaba Buhari yake a yanzu?
To, ci gaba da to dole ya tabbatar abin da mutane suke so shi yake yi. Don duk mutane ne yanzu za mu tara ba ka san da ba Arewa ba da agenda a gwamnatin Buhari. Bari ya ce gashi ya tun da dan Arewa ne an bar masa yi abin da yake so. To kaga yanzu kuma mun gane cewa abin da muke so ɗin nan, ko ɗan Arewa ne ko ɗan kudu ne ko ɗan ina ne, dole ne mu ne za mu ce ga abin da muke so, mu tabbatar kuma ya yi mana.
Ranki daɗe, mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.